Yau Litinin 19 ga watan Ramadan, hijira 1444, daidai da 10 ga watan April, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juzu'u sani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 315. Muna cikin Suratul Araf, za mu tashi aya ta 144. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومداد العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعبه بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin.
Allah.
Alƙawari ya cika. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kammala azuminsa kwana 40 ba sahur ba buɗe baki. Ya zo wurin da aka ce ya zo za a gana da shi, kuma a lokacin da aka ce ya zo a lokacin ya zo. Shi ne Allah ke gayawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Musa ɗan Imran alaihi salam ya zo wurin da muka yi alkawarin ganawa, lil waqtin ladhi wa'adnahu bil kalami fihi, ya zo daidai lokacin da muka yi masa alkawari za mu zanta da shi a cikin wannan lokaci. Wa kallamahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya magana da shi bila wasilatin, babu wasila. Kuma kun sani Ubangiji ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijab. Bai taɓa yiwa ga mutum ɗan adam mai jiki da nama da ƙashi da ɓargo da jijiyoyi da jini Allah yi magana da shi direct, sai ta wasila, ko daga wurin wani mala'ika, ko kuma ya ji magana daga jikin bishiya, ko daga jikin wani annabi, ko daga jikin wani wali, ko daga jikin bango, ko kuma ya iya jin magana ma daga jikin wata gaba tashi. Allah yana yin haka. Amma direct maganan Allah kai tsaye zuwa gare ka abu ne wanda yake mawuyaci. To Annabi Musa sai ya samu wannan makamin anan, sai Allah ya magana da shi kai tsaye bila wasilatin, ba tare da wasila ba. Kalaman ya ji magana sami'ahu min kulli jihatin, amma ba da kunna ba, daga kowane jiha, kowane ɓangare na jikinsa yana jin magana. Yana jin magana ta ƙeya, yana ji ta goshi, ya jiyo ta da kunnen dama, ya jiyo ta da kunnen hagu. Sannan yana jin maganin tana shiga ta ramin hancinsa na dama, tana shiga ta ramin hancinsa na hagu. Yana jin magana tana shiga ta bakin shi, kowane haƙori yana jin magana. Ya ji maganar da harshe, ya ji maganar da maƙogoro, ya ji maganar da zuciya, ya ji maganar da timbi, da hanji, da saifa, da hanta, da huhu. Ya ji maganar da yatsu, ya ji maganar da kumba, ya ji maganar da ƙafa, ya jiyo ta can cikin tafin ƙafarsa. Min kulli jihatin. Saboda Allah tabaraka ta'ala laysa kamithlihi shay, babu abin da ya kama da shi, kuma bai da wuri. Allah tabaraka ta'ala ba jiki ba ne haka, bai da wuri da za a ce yana zaune a gabas, ko yana zaune a yamma, ko yana zaune a kudu, ko yana zaune a arewa. Saboda kan maganar sama za ta ratsa kan ta ko ina ko. Ai yanzu ko ruhin ka ne aka ce zai magana da kai, na san ba da kunna za ka ji ba. Misali, ruhinka a can cikinka a ce yi magana da kai, ai ba kunnen ka bane zai ji, saboda ba inda ruhi bai ratsa ba. Saboda tsananin ratsawar sa ne ma aka neme shi aka rasa, kuma yana nan. Wani misali ne Allah ke baka, ga ruhi nan na haɗa ka da shi amma an rasa inda yake. So ka gano ni, wa fi anfusikum afala tubsirun. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Halar Allah tana faɗi anan nafsu wal afaq mahama ra'aitaha tarani fa ana kullu ko fa inni kullu min inda rabbi.
Annabi Musa alayhi salatu wassalam sai ya jiyo maganar Allah Tabaraka wa ta'ala bila wasidatin, kalaman sami'ahu min kulli jihatin. Magana ce yake jiyo ta daga kowane ɓangare na sasannin jikinsa. Ja'a Musa, Shehu radiyallahu ta'ala anhu warḍahu annabi ne ya ce, to fa yan uwa sai ku saurara, Annabi Musa fa ya zo wurin Allah. Dama kuma suna tare, amma ya zo wurin da aka yi alkawarin za a gana, lilmiƙati, domin ganawa da Allah akan lokacin da aka aje za a gana. Faɗa har lahu tis'ata farasikh fi tis'ati farasikha, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake farsahi 9 a cikin tafiyar farsahi 9 na dajin. Saboda Allah yana da bako. Kai ma idan za ka yi bako ya kaka yi gyara ko? Idan za ka yi bako ba ana share kwatamin gidanka ba, a gyara bishiya, a yi fenti, ko ka sa yaranka su yayyafa wa layi ruwa a share. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai share dajin da za su gana. Tsawon farsahi 9, faɗin farsahi 9, farsahi 1 mil 3, mil 3 so 9 nawa kenan? 27. To 27 so 27 nawa kenan? 726. Tsawon tsarkakewar da Allah ya yi wa dajin da kuma faɗin shi 729. Na hazzala ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya gusar da duk wani duhu a dajin, duk wani duhu Allah ya gusar da shi, duk wani zaki, damisa, kura, kyankeci, maciji, kunama, daga inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara zai gana da Musa, Allah bai bar ko da kiyashi ba, saboda zai magana da Musa. Saboda haka duk wata dabba an kawar da ita, duk wani duhu an kawar da shi. Wata ragar wuhusha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kori dabbobin daji, washayalina da aljanu, anha, daga barin daidai inda za a gana ne. Famala aha bin nur, sai Allah ya cika wurin da haske inda zai gana da Annabi Musa, ya cika shi da haske. A Alƙadi Iyad ya rawaito a cikin littafinsa, farkon littafinsa Ashifa, da sanadinsa daga Muhammad dan Muhammad dan Marzuk, ya ce haddasana Qatada, haddasana Al-Hasan an Qatada an Yahya bin Wassa an Abi Huraira radiyallahu an an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: lamma tajalla Allah li Musa alaihi salam كان يبصر النملة على الصفا في الليلة الظلماء مسيرة 10 فراسخ. الشفاء جزء na 1, shafi na 68. Abin da ya ce lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara zai gana da Musa a inda ya kaddara zai gana da shi a lokacin da ya kaddara, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa Musa tajalli. Da ya masa tajalli, sai ta kai ga Musa daga nan inda yake Ɗuru Sina'a yana hango dutsen Safa cikin dare, kuma yana kallon tururuwa ƙanƙanuwa tana rarrafe a kai saboda tsabar hasken tajallin zati. Shi yasa za ku dinga jana cewa wali kashifi, wali kashifi, ko sai mutum ya dinga mamaki, sai a ce wali ya ga kaza, kai ka gwana ido baka gani ba. Ai ba gwana ido yayi ba, shi ma tajalli aka mai cikin ruhinsa. Fa subhana rabbi, fa subhana rabbin dakka ruhi tajalliya. To wannan tajallin da aka yi sai haske warka, shi kuma hasken Allah in ya warka ba irin na warkiya ba ne, bai bacewa.
In ya ce wal, sai ya tsaya kawai. To sai wali ya dinga hango inda ba a hango. Ba daga idansa ba ne, daga hasken nan ne na Allah. Shi yasa annabi ke cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron kallon nan na mumin, domin shi ba da ƙwayar ido yake gani ba, da hasken Allah yake gani. To da Allah tabaraka ta'ala yi wa Annabi Musa tajalli, sai ya zamanto yana kallon tururuwa kankanwa ko kiyashi kankani akan dutsen Safa, yana rarrafe gwargwadon tsawon tafiyar wato farsafi 10. Na gaya muku farsaki ɗaya shine mil 3. To farsaki 10 zai kama mil nawa kenan? Mil 30. Mil 30 daga ina zuwa ina? Ko babu masanin mil 30 ya kai kamar daga nan zuwa ina kenan? Murtala baya nan ne? Da yanzu ya faɗa. To saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya masa tajalli, sai haske ya cika wannan ɓangare inda Allah tabaraka ta'ala ya yi nufin ganawa da shi. Fata jallal haqqu, sai zati ya bayyana. Fasarin kallimu Musa bi zatihi al'aliyya kalaman la yasma'u lahu Musa sautan wala harfan wala awwalan wala akhiran wala lugatan wala bidayatan wala nihayatan.
Allah.
Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa Annabi Musa tajalli, yi magana da shi da zatinsa madaukakiya. Magana, Musa na jin magana amma ba murya. Ka taba jin magana ba murya? Sai Allah. Ga magana amma ba murya, ga magana amma ba harafi, ba harafi, ga magana ba farko, ga magana ba ƙarshe. Duk magana tana da farko kuma tana da ƙarshe, amma maganar Allah ya jiyo ta ba farko, ba ta da ƙarshe. Sannan kuma ba yare, ba yare. Kakka ɗauka wanda yaren shi ake mai magana, kakka ɗauka da larabci ne. A shi Allah bai da yare, saboda haka maganarsa ba harafi, ba sauti, ba yare, ba farko, ba ƙarshe. Ka san jin wannan magana sai an shirya ko? To sannan wala bidayatan wala nihaya, maganar ba ta da mafara, ba ta da makara. Maganar ba ta da mafara, ba ta da makara. Haza kalamun lahi. Shi wace tabbas ka ji maganar Allah
yadda dai yake.
Yawwa, yadda yake haka maganarsa take. Yadda yake to haka maganarsa take. Sifatu zatihi, haza kalamullahi sifatu zatihi. Maganar Allah sifan zatinsa. Su'ila Musa, an tambaya ne Musa alaihi salatu wassalam an sifati kalamullah, an sifati hazal kalam. Aka ce masa, wai Musa, wai yaya yanayin sifar wannan magana ta Allah da kaji? Ƙala sai ci ashaddu min ar-ru'ud al-mutarakima, ashaddu min ar-ru'ud al-mutarakimati alayya bi 10,000 daraja. Wato maganan Allah ta fi tsanani daga tsananin ƙaran tsawa da kuke ji daga sama, ninki ninki daraja 10, daraja 10,000. Maganan Allah, sifan yadda ne Musa ya ji, ya ce sifan maganan Allah ta fi tsanani daga ƙara na tsawa da muke jiwa daga sama ninki daraja 10,000. Yanzu tsawa ba daga sama muke jinta ba, amma idan aka yi wannan rugugugu, ya kake yi? Kana ɗaki kana nema ka gudu, matarka ta ce "A, ba komai." Tsawa ɗaya ba ke to balle a ƙara biyu, a ƙara uku, a ƙara 10, har ninki 10,000.
Sannan bayan nan, wa alazzu min lazzatil jima'i ba ashirta ala bi daraja. Wurin ɓangaren daɗi kuma na maganan Allah, ya ce ya fi daɗi daga jima'i ninki 10,000. Ɓangaren zafi ko kuma ɓangaren a tsanani ya fi tsawa ninki 10,000. Ɓangaren daɗin maganar kuma ya fi daɗin jima'i ninki 10,000. Sai Annabi Musa da ya gama sifanta maganar ya ce, kun ji yadda abin ya faru. Wato maganin Allah ga daɗi ga kuma wuya. Shi yasa ake so ka haɗe tsakanin jalala da jamala. Idan mutum ya zaɓi jamala kawai, to yana da wuya ya samu kamala, ko kuma ya zaɓi jalala kawai, yana da wuya ya samu kamala. Daɗi ba zai ba da kamala ba, ɗaci ba zai ba da kamala ba, sai idan zaƙin da ɗacin sun haɗu. Talauci kawai bai ba da kamala, wadata kawai ba ta ba da kamala, sai sun haɗu. Talauci da wadata, akwai da babu, to sannan sai a samu kamala. Shi yasa ke cewa a iza ra'aita mazharal jalali, iza ra'aita mazharal jamali la tadga warda mazharal jalali. To Annabi Musa ya ce da ya ji maganan, ga raɗaɗi ga daɗi. A wannan lokaci Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, falastu Musa, ni kaina sai da na tabbatar ba ni ba ne Musa. A lokacin da yake jin magana ya ce, kai, falastu Musa, ba Musa ba ne, wala a arifu Musa, kai ni ban ma san Musa ba a lokacin. Ba Musa ba ne, kuma ni ban ma san Musa ba. Sanda Allah ke magana da ni, da za a ce mun Musa, ban taba jin Musa ba sai ranar, kuma ban san Musa ba. Walamma kana Musa fi tilkal hala, lokacin da Annabi Musa ya kasance a cikin wannan hali, wa baqi 40 lailatan ukhra, sai da ya kwana 40 ana wannan ganawa da shi, adadin kwanakin azumin da yayi na halwa. Wa baqiya 40 lailatan ukhra, ya ƙara waɗansu kwana 40 ɗin sababbi daban, gairar madiya, banda wanda suka wuce. Yukallimuhu rabbuhu, Allah tabaraka wa ta'ala yana magana da shi. Fi tilkal muddati atahu Iblis. Kaga shaki wai a wannan lokacin fa Annabi Musa ya samu tsarkin ganawa, ya samu tsarkin lokaci, tsarkin hali. Wai amma wai a lokacin ne wai Iblis ya lallabo zai zo wurin Musa. Kaga shaki ko? Walamma qaruba minhu, lokacin da shedan ya zo ya kusanci Musa ana cikin wannan ganawa, qala lahu, sai ya ce wa Annabi Musa, ala tashukku fi hadha, ala tashukku fi hadha? Musa, baka kokonto, anya kuwa ba wani mala'ika ba ne ya ɓoye yake magana da kai ya ce shine Allah? Musa, ka lura fa, ka lura fa Musa, kana ganin ba wani mala'ika ba ne ko Jibrilu ne watakila ya dan ɓoye yake magana da kai yake ce ma shine Allah? Ala tashukku fi hadha allazi yukallimuka, hal huwa Allah tabaraka wa ta'ala am laysa huwa?
سبحان الله.
Musa, ka lura fa, kai yanzu ka yadda Allah ne ke magana da kai, kana ganin ba wani mala'ika ba ne kuwa? Anya Allah ne ko ba Allah ba ne? To a nan sai Allah ya ba mala'iku dama, sai ya ce su yi magana da shaidan.
Yasa idan ka kai, akwai martabar da in ka kai, in wani ya wauta ka kai magana, ka bari wasu su yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mawaƙan zambo na Qurayshawa sun masa zambo, sun zage shi, sun taɓa mutuncinsa, baya kula su, sai ce ina Hassan, ajib anni ya Hassan, ramamu. Shi kuma sai ya sa hannu sai ya janyo harshe, sai ya taɓa ƙirjin shi, wai ya mai sabis. Akwai ran da ya zaro harshen sai ce wallahi yau ko dutse na zaga sai ya fashe. Wallahi yau tun da shugaba ce in rama mara zagi, wallahi in na zagi dutse sai na fasa shi, balle mutum. Kaga a nan Allah bai magana ba, a can an taɓa nan bai magana ba, ko bai ce Abubakar yayi ba. To haka nan manyan bayan Allah in an taɓa su a zawiyoyinsu ba su yin magana, ko ba sa sa manyan almajiransu, sai su kira irin waɗanda su ne 'yan daba-daba haka. Allah zai nemo naka wanda dama ya sha ya bari, ya ce to kai ga abokan gaba. To idan ya mulmulo sai kowa ya gudu. Amma yanzu Abubakar a ce ya rama da zai ce, har da sa abin da zai ce ba, ko Umar ko Usman ko Aliyu. Saboda haka idan kana da mutunci, an maka wani abu na rashin mutunci, kar ka rama, ka bari a cikin masoyanka akwai wanda zai iya ramawa. To sai Allah tabaraka ta'ala sai ba mala'iku dama, ya ba mala'iku dama su yi magana. Qala lahul mala'ikatu, sai mala'iku suka ce da Iblis, iksa, kauce, ya layin ya tsinanne, kauce tsinanne. Atatma'u fi Musa ba'da ma kana fi hadhihi martabati? Kai yanzu dan baka da kunya Iblis, kana kwaɗayin da Musa alhali yana cikin wannan martabar ta tsarki, yana ganawa da Allah, zaka siɗaɗo ka rabo ka zo ka ce zaka batar da shi. Sai shaidan ya kalli mala'iku sai ya ce jibe su, ni za ku gaya ma wannan? Ubansa ma na bar da shi balle shi. Ka ji rashin kunya ko? Uban shi ma Adamu yana aljanna, na bi shi sai da na fito da shi. Saboda haka dan na biyo dan sai ne sai ce wani ma dan bai ba zan zo in bar da shi ba. Kana abu fil jannati wa dal itu bi hatta akhrajtuhu min aljanna. Uban sa ma yana aljanna ne ko da in bar da shi kuma sai da na fito da shi. Shehu ya ce aduwwun, ka ji maki maki ke. Falan ma kallama rabbuhu bi tilka sifati, lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana da Annabi Musa alayhi salatu wassalam da wannan sifa, maganar da babu harafi, ba sauti, ba yare, ba farko, babu ƙarshe, kuma ba da kunna aka ji ba, da an jiyo ta da ƙwayar ido. Ka san idan ana magana da kai ba da kunna kake ji ba, amma maganar Allah ana jinta da ido, ana jinta da hanci, ana jinta da baki, ana jinta da lebe, ana ji da haƙori, ana ji da harshe, ana ji da gashin baki, ana ji da gira, ana ji da kumatu, ana ji da maƙogoro, ana ji da zuciya, ana ji da farji, ana ji da hannu, ana ji da ƙafa, ana ji da goshi, ana ji da ƙiya. Saboda Allah laisa ka mislihi shay. Ba zai yi Allah ya magana da kai a cikin kunnen ka ba ne, ya ko ina sai ya ji, dan ka gane Allah ne. To lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah tabaraka ta'ala ya yi magana da shi da wannan sifa, sai daɗi ya kume shi, daɗi ya kume shi. Dan ya faɗi cewa daɗin magana da Allah ya fi daɗin jima'i ninki 10,000. To jin daɗin magana da Allah tabaraka ta'ala, ishtaka ila ma huwa azam min zalika, sai shauƙantu ya zuwa ga abin da ya fi jin maganan Allah girma. Menene ya fi jin maganan Allah girma? Ganin shi. Da Musa ya ji maganan Allah ya ji daɗi tun daga tsakiyar ƙwaƙwalwa har tafin kafa.
Wai ta wani abokinmu lokacin muna makaranta, ana maganan in ana zikiri ana jin daɗi, ana salati, ya ce wallahi shi sai in yana cin abinci ke jin daɗi. Wani abokinmu ne bawa Allah ya ce wai lokacin da ya fara, lokacin yana muridi, ya ce idan ya ci abinci yana jin daɗi wato a bakin shi har sai dinga jin daɗin a cikin zuciyar shi. Ya ce amma yanzu da ya tara in yana cin abinci yana jin daɗi tun daga ƙwaƙwalwa har tafin kafa. Ya shigo Allah zai yi bawan Allah. To kaga shi kuma wannan maganin Allah ce take sa a ji daɗi tun daga ƙwaƙwalwa har tafin kafa. Allah ya sa muna zikiri mu dinga jin wani.
آمين.
To da ya ji daɗi ya ji daɗi sai ya ce rabbi arini anzur laika, ya Ubangiji kai mun alfarma ka yadda, arini nafsaka, ka nuna min zatinka, yanda ka jiyar da ni na ji maganarka to ka bari in ga zatinka. Anzur ilaika, ka yadda in yi duba zuwa gare ka. Ɗalibar ru'yata, Annabi Musa ya nemi ganin Allah. Lima, me yasa? Lima qala anzur ilaika, me yasa ce kai mun alfarma in yi duba zuwa gare ka? Wan nazaru war ru'yatu laysa wahidan, da nazaru da ru'yatu ba ɗaya ba ne, da duba da kallo ba ɗaya ba ne. Innaman nazaru ɗalibin ru'yati, wato duba shine neman gani, shine neman gani din. Ƙala sai ce lan tarani Musa, har abada ba za ka yi duba zuwa gare ni ba. Bai ce ba za ka gani ba, bai ce lan ƙura ba, ba zan gani ba, sai ce lan tarani. Fahimna shi ce mun gano karatu, mun gano karatu annahu yuridu ru'yata, wato so yake ya ga Allah bi jawabil haqqi, so yake ya duba zuwa ga zatin Allah, duba irin na kwakwaf, wato zati mujarrada yake so ya gani, ba ta wasu da sifofi ba. Shi yasa aka ce masa lan tarani. Fahimna annahu yuridu ru'yata bi jawabil haqqi tabaraka wa ta'ala. A jawabin da Allah ya yi masa, amsar da ya bashi, a nan muka gano cewa ganin sa yake so yayi, ganin kwakwaf irin ganin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa zatin Allah, kuma wannan ba nashi ba ne. Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi. Eh, wannan malal yatimi ne. Gani irin wannan shugaban ma aka keɓanta da shi
صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce masa lan tarani, har abada ba za ka gani ba ta wasu da sifofi na ba. Lam ya lan tanzur ilayya, bai ce masa ba za ka ganni ba, ba za ka yi duba zuwa gare ni ba ta wasu da sifofi na. Annazaru, wato ma'anan duba shine fato da hadakati, buɗe ƙwayoyin idanuwa guda biyu ka ƙura wa abu ido, shi ake kira annazaru faƙat kawai. Lidalabin ruyati, saboda neman ya ga Allah, yana so ya buɗe kwarmin idanuwansa da waɗannan ƙwayoyin idanuwan masu kama da gujiya wanda su yake so ya gan shi. War ru'yatu hiya ru'yati haqiqatan, ganin da Annabi Musa yake so masa wai ganin nan na haƙiƙa, ganin gundarin zati.
Anzur ilaika, arini anzur ilaika, ka yadda ka bari in yi duba zuwa ga zatinka, yani araka faƙar, wato abin da yake so ce ina so in ganka kawai. A jabal haku sai Allah ya bashi amsa, lan tarani, ba za ka ganni ba, gundarin zati na babu wasu da sifofi. La taqdiru ala ru'yati, ba ka da iko, ba hana ka ne ba, kai ne ba za ka iya ba, ba makamin ka ba ne, makamin Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu radiyallahu anhu sai ce kai Musa jarumi ne fa, Musa, kai Musa jarumi ne. Kai ma mai sauraro kun Musawiyan, ka zama kamar Annabi Musa, amma ba a wurin annabta ba fa, yawwa, ba a wurin annabta da manzanci ba, a wurin jarumtaka da dogaro da Allah da rashin mai da lamari wurin wani sai Allah. Musa, kaga Annabi Musa alayhi salam, lamma kana fi martabatin duhulati, lokacin da yake martaban muridanta, yana cikin shekarun kuruciya, wa hataja ila ragibin, sai ya buƙatu zuwa gurasa, ya akulu, wanda zai ci. Lam yarfa hajatahu ila makhluqin, bai daga buƙatar sai zuwa ga abin halitta ba. Kaga ya zo Madina ya ɗiban wa 'ya'yan Annabi Shu'aibu ruwa, ya kamata ya gaya musu tun da ya musu alfarma, wallahi ni ba ko ne yunwa nake ji, ku taimaka mu, amma bai ba. Da ya taimake su sai koma ƙarƙashin itaciya, ƙarƙashin inuwa da ya zauna, sai ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Ubangiji, cewa ni duk da abin da ka saukar zuwa gare ni na baiwa na alkhairi, ni mabukaci ne, ina son biredi. Da Allah ka wai biredi ma sai an gaya wa Allah. Allah ma da dan ka san dogaro da Allah ba wasa ba. Ka gaya wa Allah baka da gishiri, ka gaya masa baka da sukari, ka gaya masa biredin safe, Allah ga yara nan. Shi Ibrahim radiyallahu anhu har kayan idi gaya wa Allah ya ala falbis ubaydal mal uyyan ubaydal idi ya muktar Adnan arumu jamil aksiyati li nafsi kazaka al ahl kana kullan Kana aryan.
كان أريان.
Allah kayan idi ga yara nan, ga sallah ta kusa, Allah kayan idi. Ka ji wani Allah ga yana abin dariya ne ko? Allah ina son sababbin kayayyaki, sabon riga, Allah ina so in je masallaci da sabon riga, haka iyalai duk kayan su ya yage, Allah ba su. To shine shi ya ce kun musawiyan, ka zama musawiyin makami, kar ka dinga gaya mutane bukatunka komai da ƙarami da babba, gaya wa Allah, dan shi yana da komai kuma zai baka. Saboda haka Annabi Musa alayhi salatu wassalam a Madina yana buƙatar biredi wanda zai ci, amma bai ɗaukaka buƙatar sai zuwa ga wani mahaluki ba sai ga Allah. Ɗalabar ragifa, ya nemi gurasa min Allah tabaraka ta'ala, daga Allah mai girma da ɗaukaka. Walamma balaga martabatar rujulati, lokacin da ya wuce muridanta ya zama shehi mai zaman kanshi, annabin Allah ga manzanci, ya kai martabar gwarzanta, wata da ila ru'yatin lahi, sai ya ce to yanzu an girma a san an girma, da ina yaro gurasa nake so, yanzu kuma Allah nake so. So da da ina neman in ga gurasa in tauna, to yanzu Allah ina so in ganka mu tattauna. Ka ji ba? Saboda haka yanzu na girma. Saboda haka samari, in an girma a san an girma. In da buƙatar ka biredi, to yanzu ya zama buƙatar ka Allahu, ka nemi Allah. Wata da ila ru'yatin Allah tabaraka wa ta'ala wa hiya akbaru hajati. Sai Musa ya buƙatu zuwa ganin Allah, wanda ita ce mafi girman buƙatu. Ma rafa hajatahu ila makhluqin, Musa bai ɗaukaka buƙatarsa ba ya zuwa ga wani abin halitta. Ƙala sai ya ce rabbi arini, ya Ubangiji ka nuna mini, anzur ilaika, zatinka, domin in duba zuwa gare ka. Alhajatu sagira, karamar buƙata, irfa'aha ila Allah tabaraka ta'ala, ka ɗaukaka ta zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Wal kabiratu, ita ma babbar buƙata, irfa'aha ila Allah tabaraka ta'ala, ɗaukaka ta zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. La taqul hadhihi sagiratun arfa'uha ila makhluqin aw hadhihi kabiratun La budda an arfa'uha ila makhluqin. Karka ce wannan karamar buƙata ce, wannan ne sai an gaya wa Allah, wannan ai ba wani matsala kawai, wannan ai ko Tanko ya yi da Allah, Tanko 2000 nake so. Ko ka wannan babban buƙata ce, na ka ce za a gaya wa Allah za a ɗauki tsawon lokaci ba. Bari in gaya wa yallaɓai, bari in gaya wa Alaji, bari in gaya wa honorable, bari in gaya mai martaba, eh, miliyan 2 nake so. Shi da karamar da babba daga ta wurin Allah kawai. Haka Annabi Musa yi alayhi salatu wassalam. Karka ce wannan karama ce, ba sai na gaya wa Allah ba, ko kuma wannan babba ce, in na tsaya gaya wa Allah sai ai kwanaki na addu'a shuru. A kai ne shuru, ba Allah ba. Fa huwa alqadiru ala qada'il hawaij, Allah mai iko ne a bisa biyan bukatun bayi. Arini, dan haka Allah ka nuna mini zatinka, anzur ilayka, in duba zuwa gare, in kura kai. Ɗalaba Musa ru'ya, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya nemi ru'ya, ajabahu alhaqu, sai Allah tabaraka ta'ala ya amsa masa, lan tarani, ba za ka ganni ba, ba za ka dube ni ba. Kakan Allah ya yi wannan ne ba dan ba zai yiwu a gansa ba, sai dan ya yanke da ɗan ƙaunihi kwaɗayin Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa, dan nan gaba za su nemi su masu ga Allah. Shi ne ce Banu Isra'ila suna cewa arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah mu gan shi kurukuru. To kaga inda Musa an ba shi dama ya ga Allah, sai mutanen suka ce arina Allah jaharatan, zai ce ai ba matsala, shekaran jiya ma na gan shi, ku zo mu je. Shi yasa yana da kyau mutane su dinga gane irin maganar da ke tsakanin Allah da annabawa. Kar Allah ya magana da wani annabi ka zo kana yin tsaurin ido akai, kana rashin kunya. Akwai wata magana a ƙarƙashin wannan magana, kai ba za ka san ta ba. Kamar tambayar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tashin alkiyama, wa yasalunaka anis sa'a, sai Allah ya ce ka ce Allah ne kawai ya sani. Shi kenan, kai kuma sai ka zo ka ce ai har shi ma, haba haba, wannan rashin kunya ne. Kai dai fassara abin da ka karanta kawai, sauran maganganun ƙyale su. Yanzu misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi rana kaza za a yi tashin alkiyama. Shi kenan sai ka zo ana tambaye shi yaushe ne za a tashi alkiyama, sai ce eh to yanzu da ni saura shekara 3,000. Da Allah me kake zato zai faru? Kaga an ba da wata dama kuma, amma wanda zai zo ya zauna yana gaya muku alkiyama ba za ta tashi ba sai kaza ya faru, alkiyama ba za ta tashi ba sai kaza ya faru, alkiyama ba. Kai sahabbai suka ce akwai ran da ya tsaya akan mimbari yana huduma, har wanda za a haifa dan autan mutane sai da ya faɗi sunan shi, wanda daga shi ba za a ƙara haihuwa ba alkiyama za ta tashi, sai da annabi ya faɗi sunan shi. Dan adam na ƙarshe wallahi sai da annabi ya faɗi sunan shi. Wannan dai zaka ce wai kai dai ka kyara magana kawai. In baka manta ba, a cikin hadisi ba mala'ika Jibril ya tambaye shi ba, akhbirni an sa'a, me ce mai? Mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Wanda ake tambayar bai fi wanda ya tambayar sanin amsar. Ma ma'ana hadal kalam? Saboda ka addini yau manzo Allah karan tsaye. Akwai maganganu da yawa in ka zo kai saukar da murya kai ladabi a kansu, amma abin da kwakwalwarka take baka, wallahi annabi ya girma wurin. Kar ka ɗauka wai abubuwan nan da ya zo gaya mana kawai sun ke nan tsakaninsa da Allah. A wannan tsakaninmu da Allah ne, wanda aka ce ya gaya mana ya gaya mana, amma abin da ke tsakaninsa da Allah ba wanda ya san wannan ba. Saboda ka yi shiru kawai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matsayinsa ya wuce duk yadda kake tunani.
إن كان هذا الجواب لموسى.
Na'am.
إن كان هذا الجواب لموسى.
Yawwa, to ka gani ko? Yace in kana hazal jawabu li Musa, idan wannan amsa ta shafi Annabi Musa, shi aka ba amsa lan tarani, To fa min babi aulahum, a ƙofar da tafi dacewa, waɗanda ya fi dace a gaya musu su ne Banu Isra'ila. Lan taqdir ala ru'yati, ba ka da iko a bisa ganina. Wata ayyubi bihi, abin yin izina da shi a nan, duna lan ura, ba ce mai bazan ganu ba, yufidu in kana ru'yatihi. To wannan yana nuna cewa ya iya yiwa a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, dan Allah bai ce mai lan ura ba, bai ce masa lan urika ba, bai ce walan tanzur ilayya ba, duk bai gaya masa wannan ba. So da ya iya yiwa a ga Allah wirasatan muhammadiyya. Wa kaunin Musa ya ɗibu ru'yat Allah, kasancewar Annabi Musa alaihi salam yana neman ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, dalilun ala anna ru'yat Allah ja'izatun. Wannan hujja ne, dalili ne a bisa cewa ganin Allah ya halatta. Li'anna talabul muhali, domin neman abin da ba zai yiwu ba, jahlun, jahilci ne. Wal jahl mustahilun fi haqqil anbiya, jahilci kuma mustahili ne a haƙƙin annabawa. Lamma talaba Musa ru'yata, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi ga Allah, alimna, a nan muka gane anna ru'yatallahi ja'izatu, cewa ganin Allah ja'iza ce, khilafan lil mu'tazilati, sabanin tunanin mu'tazilawa. Walakin sai Allah ce, amma kar ka ce mun hana ka, unzur ilal jabali, kalli dutsen can, allazi wa aqwaminka, wanda ya fi ka ƙarfi, in mun bayyana, hasken mu ya bayyana, dutse ya tsaya, to zaka ga mu. Shi wai ce amma ala ta'biri Jalal, wannan fa ba bayani na ba ne.
Yes.
Jalaluddin Suyuti ne ya ce haka, shine ni ma na maimaita. Aha. Fa in istaqarra sabata makanahu fa sawfa tarani, ay tasbutu li ru'yati, wa illa fala taqata laka. Idan hasken tajalli ya bayyana, dutse bai nitse ba, bai tsage ba, bai fashe ba, bai dandake ba, to Musa kai ma ba matsala, za ka gani. Amma idan ka ga dutse ya nitse ko ya fashe ko ya tsage, to Musa kai ma za ka fashe. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, falamma tajalla rabbuhu, lokacin da ubangijin Musa ya tajalli, zahara, ya bayyana, min nurihi, daga haskensa, qadra nisfi anmulatil kinsari, gwargwadon girman saman ƙaramin dan yatsa. Wannan ba shi ba ne kinsa, gwargwadon wato nan sama. Ka san ko kai yanzu idan marwaci ne kai, Allah kiyaye, sai aka roƙe ka, zaka ce ko dan nan ba zan baka ba, nan nan ba zan baka, wai daidai nan, wai saboda kankanta ka ƙyale ni kawai, ko nan ba zan baka ba. To shine Allah ke gaya mana, sai hasken mu ya bayyana daidai nan, daidai nan.
Yes.
Irin yadda kuke kwatance da shi ba, to daidai nan da hasken mu ya bayyana lil jabali, ka ji ko? Kama fil hadisi, kamar yadda ya zo a hadisi wanda akhrajahu Tirmizi fi Sunan wa Ahmad fi musnadihi, wa lafzu Tirmizi an Anas ibn Malik anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qara hadhihi al-aya: falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Qala Hammad: hakaza, wa amsaka Sulaiman bi darbi ibhamihi ala anmulati isba'ihi al-yumna. Qala: fasakha al-jabal wa kharra Musa sa'iqa. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun garibun sahihun, la na'rifu illa min hadisi Hammad ibn Salama. Sunan Tirmizi, kitab tafsir al-Qur'an, babun min suratul A'raf, hadisi na 3000. A cikin Musnad Ahmad shi kuma hadisin Anas ibn Malik, hadisi na 100,000, 11,812. Ta falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan madukukan mustawiyan bil ardi. Lokacin da hasken zatin Allah tabaraka ta'ala ya bayyana akan dutsen gwargwadon saman ƙaramin dan yatsa, ja'alahu, sai ya sanya wannan dutse dakkan, dakakke, madukukan, abin daddakewa. Ya mai da shi dakakke, abin daddakewa, mustawiyan bil ardi, ya baje shi, haɗe shi da ƙasa kawai.
Wa kharra Musa, sai annabi Musa ya faɗi sai ka makshiyan alayhi, asume, li hauli ma ra'a, saboda firgicin abin da ya gani. Talaba Musa, annabi Musa ya nemi ru'yatan lahi, ganin Allah tabaraka wa ta'ala. Falan ma talaba ru'yatan lahi, lokacin da ya nemi ya ga Allah, kashafa lahu an 124,000 nabiyyin, sai Allah ya yi masa hijabi, sai da ya ga annabawa baki ɗayan su banda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ga annabawa dukkan su, ashe abin da yake nema su ma suna nema. Allah ya yi masa hijabi ya gansu kullum, kowannen su ya kuri yana cewa: "Rabbi arini anzuru ilayk, rabbi arini anzuru ilayk, rabbi arini anzuru ilayk." Me so ya ga wannan hadisi ya duba tafsirin Ruhul Bayan, juz'i na 3, shafi na 231, zai ga wannan hadisin a ciki. To sai ga annaba baki ɗayan suna cewa: "Rabbi arini anzuru ilayk." Fa ba sai aka yi magana da su bilan tarani, aka yi magana da Musa lan tarani. Wa kullifa, sai aka dora masa ashaddu shay'in, mafi tsananin abu, alal arif, a bisa masanin Allah. Menene abin da yafi komai wuya a wurin arifi? An yanzu ila ghairillah tabaraka ta'ala. Mahajubi, abin da yafi komai wuya a wurin sa ya ga Allah. Shi kuma arifi, abin da yafi komai wuya a wurin sa ya ga abin da ba Allah. Shi arifi, abin da yafi komai wahala a wurinsa ganin wani Allah. Shi kuma mahajubi, abin da ya fi komai wuya a wurinsa shine ganin Allah. To a matsayin annabi Musa na cikakken arifi, sai aka dora masa abin da yake da tsananin wahala. Sai aka ce masa: "Unzur ilal jabal", kalli dutse, yi duba zuwa ga dutse. Fa in istaqarra makanahu, idan dutse ya daidaita ya tabbata a bagiransa, fa sawfa tarani, to sannan ne zaka gani. Shine zaka ji bayan Allah suna cewa wai: "Mus arabtul ilaha lam ara gaira wa kazal gairu indana mamnu'u, mustajamma'tu ma khashitu tiraqan fa ana al-yawma wasi'un majmu'u." Fa Musa, annabi Musa alayhi salam, nasibu, rabansa a halar Allah shine lan. Ka san kowa yana da rabo. Shi Musa rabansa shine lan. Lan fi bidayati, a farkon tasowarsa, qala li shaykhihi, ya gaya wa shehinsa Shehu Malam Halliru na bakin kogi, wa huwa fi dariqis suluki, a lokacin yana cikin hanyar suluki, annahu yu'allimahu, ya ce wa Shehu Malam Halliru, ya ce masa lokacin da ya zo, ya ce: "Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda?" Sai ce masa lan. Ka ga rabon shi lan magana ce ba. Eh, kai kaka ce ai ba zai iya bane, ai kaza, wata magana ce daban a ƙarƙashin fassarar da ka sani. Lan farkon tasowar sa ke lan tastadi a mai sabra. Shaykhuhu ajabahu bilan, shehin sa Shehu Malam Halliru na bakin kogi yace masa lan. Falan ma balaga maqamul kamali, lokacin da ya shiga maqamin kamala, ya zama annabi manzo cikakke, wa balaga maqamul rujulati, ya kai maqamin gwarzanta, wal fuhuli, wato ya samu maqamin annabta da manzanci, qala rabbi arini anzuru layka, ya ubangiji ka yadda in yi duba zuwa gare ka. Qala lan tarani, sai ce masa har abada ba za ka dube ni ba. To idan ka lura da wannan zaka gane cewa amsar ba yadda kake zaton ta bace. In aka ce har abada, har ranar alkiyama kenan. To ranar alkiyama kuma ai wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Tanko ma zai gan shi, Mudi, Barau, Korau, duk za su gan shi, su Delu ƙwarai kuwa, su Ladi, duk za su gan shi. To balle Musa. Saboda kan matsayinsa ne lan ɗin, lan tarani, lan tarani, lan tarani. Ka ji ko? To ka gani, fa'alima, daga nan annabi Musa ya gano Anna nasibahu, cewa rabansa a halar Allah shine lan, lan min shehi, a wurin shehinsa na suluki, shi Malam Halliru ya gaya masa lan, wa min rabbihi, da ya jazba ya yi wusuli zuwa ga Allah, sai Allah kuma ya ce masa lan. Saboda haka walan, ka san ma'anar lan? Nafiyu, shafewa ne. Fa nafiyu Musa, Annabi Musa ya shafe kansa. Wantifa'u Musa bil kulliyati, shafe wanda Annabi Musa yayi wa kulliyatul wujudi, huwa sabilul wahidi, shi kadai ne hanya linailil maqsudi, ya zuwa ga samun abin nema. Wa qawluhu lan tarani, faɗin sa lan tarani, wa qawluhu fa sawfa tarani. A lan tarani, fa sawfa tarani. To la mu'aradata bainahuma, babu karo tsakanin su. Fa innahu arshadahu, Allah ya kiryar da shi ne, annahu inda ma yanzuru ila aljabali, a lokacin da zai kalli dutse, fa in istaqarra makanahu, idan dutsen ya tabbata, in fanal jabal, shine ma'ana. Anan za gane shi ma ba dutsen ba ne, zatin sa ne dutsen.
Dutsen yana na yayin.
Dan ka je hakan zaka ga dutsen kirim ga nan, kuma an ce ya fashe, kuma ga nan. To wani dutse ne ya fashe ne?
Subhanallah.
Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan, kuma yana nan har yanzu. Wani dutse ne ya rugurguje? Dutsen zatin Musa shi ne ya rugurguje. Dama an ga masa lan, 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 saboda ka sannan tarani.
Yes.
Ka gani ko? Ya ce la mu'aradata bainahuma, fa innahu arshadahu annahu indama yanzuru ila al-jabali fa in istaqarra makanahu in fana al-jabalu an nafsihi wa baqiya billahi. Idan dutsen zatinsa, dutsen samuwarsa ya yi fana'i daga barin samuwarsa, wa baqiya billahi, ya wanzu da Allah, fa sawfa yajidu Musa ru'yata allati talaba. Ka gani ko? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da Allah tabaraka ta'ala yi wa dutsen zatinsa tajalli, ja'alahu dakkan, sai ya mai da shi dandakakke, dakakke, ya ruguza shi. Fa subhana rabbin dakka ruhi tajalliya. Adaman, rashi, mahadan, tsantsan rashi, lan yabqa illa Allah, fa lan yabqa illa Allah, la shay'a ghayru, fama samma wala samma.
Ba'in.
Shikenan. Wa kharra Musa sa'iqa, sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya faɗi makshiyan alaihi, asumi. In ka ga dama ka ce da aka yi tajalli Musa ya suma, aw mayyita, in ka ga dama ka ce da aka yi tajalli Musa ya mutu.
Subhanallah.
In ka ga dama ka ce da aka yi tajalli faniyan Musa ya kare.
Allah.
Ya yi fana'i, fana'i, suma, mutuwa, fana'i, suna, suma, mutuwa. Lan yabqa illa Allah ala kulli hal. Falamma afaqa, da Annabi Musa ya farka daga fana'insa, daga sumarsa, daga mutuwarsa, qala subhanaka, sai ya ce tanzihan laka, tanzihan laka, tsarki ya tabbata gare ka, tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka, min su'ali ma lam umar bihi, daga roƙon abin da ba a yi mun izini ba na roƙa. Wa ana awwalul mu'minina, ni ne farkon wanda ya imani bi annaka la tura illa bi wasitati nur sifat. Shikenan, maganar kenan ai. Ni ne farkon wanda ya imani cewa wallahi baka ganuwa sai ta wasilar hasken sifofi. Ni ne farkon wanda ya imani fi zamani, a cikin zamani na. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiha lahu haqqan wala niddu, anta al-giyas li kulli khaifin wajal, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق كمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنصاري أحمد. صل وسلم على خير الورى في محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزاكم الله خير.